أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 16 ga watan biyu, watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 8, August, miladiyar shekara ta 2025. Muna nan a cikin karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka na Bulugul Maram, wanda muke kawo muku a wannan masallaci na unguwar Lafika a nan Abuja. Alhamdulillah, yau za mu shiga a cikin sabon littafi kar bayan mun gama Kitabul Jihad da abubuwan da yake tattare da shi. Yau kuma insha Allah kamar ce babu sabon babi ko littafi. Kun san malam ya kasa littafin shi akan into abin nan kitab. To bayan kitab sai kuma abuwa ƙarƙashin shi. Ya danganta da yawan littafi da yawan branches da suke zuwa ƙarƙashin littafi. Wasu suna raba littafin su har zuwa gida huɗu: alkitab, bayan kitab sai fasul ya zo bayan shine sub abin nan branch da yake ƙarƙashin kitab, bayan fasul sai ka ga bab. To wasu bayan bab ɗin nan ma suna sa abin da ake ce mai mabahis, musamman littafan zamani. Amma irin littafai, tsofaffin littafai, ba za ka ga mabahis ba, za ka ga dai alkitab da albab da alfasul. Wannan dai duk hanyoyi ne na tsara littafi domin yawa shi mai karatu sauƙin accessing littafi, ya gane ko wani hadisi ko kowace wani matsala da yake nema, ga inda zai je neme ta direct ba tare da ya sha wuya wajen neman ta. Wannan kenan. To yau insha Allah jama'a za mu tashi Kitabul Atima a cikin wanda littafi na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Kitabul Atima, littafin da ya shafi abinci. Al'atima jam'i ne na abinci, at-ta'am shine abinci ɗaya, mufrad kenan, singular. In aka ce al'atima shi kuma abinci daban-daban, kun gane? Kuma na idan aka ce abinci a shari'a, ya haɗa da abin da ake ci a tauna, ya haɗa da abin da ake sha, har ruwa ma abinci ne. Amma ga al'ada idan an ce abinci ana nufin ƙila abin da za a ci a ƙoshi ba banda abin sha. Wannan al'ada ce. Don shi ne a ko abin nan wajen karatu za ka gani akwai abin da ake ce ma al'urfu shar'i, akwai urfin lugawi, akwai kuma urfu na al'ada. Akwai terms waɗanda shari'a take amfani da su, akwai terminologies waɗanda ga al'ada ake amfani da su, akwai wanda a luga yare dukkansu sun bambanta. Wata rana suna zuwa daidai da juna, wata rana da ƙari ko da rage.
Mafi yawa idan ana amfani ana magana na terms, terminology na shari'a ya fi zama narrow, bai da faɗi. Can ba a rasa ba ana iya samun inda terminology na shari'a ya fi na language faɗi. Kun gane ko jama'a ko? To amma duk lokacin da za a samu somehow contradiction tsakanin terminology na shari'a da na luga, wanda ake amfani da shi? Na shari'a. Saboda lokacin da ashari'u, shi mai shari'a yake magana, yana magana da language ɗin shi, language na shari'a, ba language na gama gari ba. Kun gane? Amma wani lokaci ana amfani da abin nan plain language. Yanzu misali, a yare na language idan aka ce addu'a, abin da yake nufi, me yake nufi? In aka ce as-sala, sorry, as-sala yana nufin addu'a. Ko da turanci ya aka ce prayer, me yake nufi? Addu'a. Amma a shar'ance in an ce as-sala, sallah, addu'a ce da ƙari. Kun gane ko jama'a? Don haka a nan terminology na shari'a ya fi na language faɗi. Saboda language in an ce addu'a, as-sala, ana nufin me? To amma shari'a in ta ce abin nan as-sala wata aba ce wadda ake farawa da kabbara, akwai azkar cikinta, akwai karatu, akwai addu'a, sannan a yi terminating ɗinta da mi? Da sallama. Mun fahimci wannan ko? To almuhim dai magana muna magana akan at-ta'am, cewa ya haɗa da abin da ake ci da abin da ake sha. Ina za mu iya gano wannan? A can cikin Suratul Baqara, a cikin ƙissar abin nan Talut, yake cewa inna Allaha mubtaliikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. To nan kaga aka ce nan da suka roki Allah ya ba su, ga Allah ce za a jarce su da ruwa, shi shugaban su ke wanda ya sha to bai tare da ni, wanda ya ci, kun gane ko, bai ɗanɗana shi ba, to yana tare da ni. Nan sai aka yi amfani da ruwa a matsayin me? Abin matsayin abinci. To don haka a nan za mu iya fahimta in aka ce abinci a yare na shari'a yana nufin duk abin da za ka iya kai baka ya amfane ka, sawa'an tuwo ne, sawa'an nama ne. Kun ga muna ba mu ɗauki nama abinci ba, kun gane ko? Musamman dai Afirka, irin Larabawa sun ɗauki nama abinci, dan za a iya cin nama a matsayin abinci a sha ruwa a tashi. Nan ko duk inda ci nama a matsayin abinci ai ta. To wannan kenan wannan gaba. Gaba ta biyu da ya kamata mu fahimta a muƙaddima wannan babi shine ga asali na shari'a. Ga asali na shari'a, duk abin da yake na abinci halat ne, sai abin da shari'a ta mi. Mun gane ko? Sai abin da shari'a ta haramta. Kun ji wannan ƙa'ida? Duk abin da yake ake ci halat ne, sai abin da shari'a ta haramta. Ita kuma shari'a tana haramta abu saboda dalilai da dama. Kun gane ko? Na abin da ya shafi abinci. Amma duk abin da ya shafi abinci da abin sha da abin sakawa na tufafi duka halat ne, sai abin da shari'a ta ce ma banda kaza, banda kaza. Amma ita kuma ibada fa, ita kuma ibada, duk ibadar da za ka yi a duniya haramun ce, sai wadda shari'a ta ce maka. Kun gane bambanci?
Ƙa'ida ta abin da ya shafi mu'amala da al'ada shine je ka yi, sai inda aka ce ma banda kaza. Shi kuma abin da ya shafi ibada, shi kuma kada ka yi, sai me? Sai abin da aka ce ka yi. Jama'a, mun fahimci wannan principles ɗin ko? Don haka ashe yanzu a matsayinka abin nan, duk kayan itacen nan da kake gani na duniya, da wani abinci da za ka haɗa, ka haɗa da wannan da wannan ka ci, matuƙar dai bai burkice maka ciki, ba ka buƙatar aya ko hadisi. Originally halat ne. Amma abin da ya shafi ibada, kawai ana zaune lafiya ka ƙirƙiri wata ibada wadda Allah ma ja'ala Allahu biha min sultan, ba ta da hujja, to baka da dalili, sai ka samu ita kuma me? Dan ita ibada tauƙifiya ce, sai da nassi na Ƙur'ani ko na hadisi. Amma abin da ya shafi al'ada bai buƙata. Wani don me kasa wannan hula? Al'ada ce. Wanda ya ce ba halal ne ba, ba da kafa hujja na cewa bai halatta ba, shi zai faɗi. Kun gane ko jama'a? Wannan kenan. To jama'a, mun ce duk wani abin da ya zama na abinci halas ne. Sai me kenan? Eh? To dalilan da ke sa shari'a ta haramta abinci shine ko dai na ɗaya, akwai dalilai kusan guda 10. Ku kashe kunne ku ji wannan. Na ɗaya, ko dai shari'a, idan aka ce a shari'u, mai shari'a, Alƙur'ani ko hadisi ya zo ƙarara ya bayyana wannan abin cewa yana da cuta, abin nan ƙasƙantacce ne, to wannan ya isa ya haramta shi. Kamar da nassi ya zo ƙarara na Alƙur'ani, Allah ya haramta giya. Kun gane ko jama'a? Kun ji dalili? Me dalili Allah ya haramta? Sauran faɗin wisdom, dalilin da Allah ya sa haramta giya wannan, wanda Allah ya buɗe mai gani, da kuma sauran dalilai da shari'a ta fitar da fili. To abin nan, wanda aka ce, muka ce kamar giya, to kamar abin nan, jaki, jakuna. Wani irin jaki? Jakin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Khaibar ya haramta cin naman jakuna. Kun ga shari'a ta zo ta haramta. Na biyu, kamar abin da shari'a ta faɗi haddi ne, ta faɗi siffofin shi, ta ce kaza, kamar da za mu gani cikin hadisan da za su zo, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wata dabba mai fiƙa, fiƙa na haƙora, tana farauta, da duk wani tsuntsu wanda yake da farce, wanda yake farauta da shi, shi ma dukkan shi haramun ne. Kun gane ko? Kun ga shari'a ta zo, to don haka yanzu ba a ce zaki kaza kaza ba, an baka general abin nan formula shine in dai dabba ce, to tana da fiƙa kuma tana amfani da wannan fiƙa ta wajen farauta, don haka yi ta ƙirga daga nan. Sannan duk wani tsuntsu da kasa yana da wannan abin nan, wannan yatsun wanda yana amfani da su wajen farauta, shi ma haramun ne. Akwai tsuntsaye wanda suna da wannan yatsun, ko zakara in ya balage yana da wannan yatsun, amma bai amfani da wannan yatsun, bai farauta. Zakara bai farauta. Kun gane ko jama'a ko? Amma ka ɗauki irin wannan tsuntsayen irin su kolo, mun san ko abin nan ko? Irin su abin nan, mikiya, shaho, dukkansu suna ciki. Mun ji na biyu, abin da shari'a ta yi describing ɗin shi, kamar kun ji na biyu kenan ko? Na uku, wanda naturally ga al'ada ta ɗan adam an san abu ne mai cutatarwa, kamar abin nan maciji, kunama da sauransu. Na huɗu, abin da shari'a da kanta ta yi umarni ta ce a kashe shi. Kuna Duk abin da ka ji shari'a ta abin nan cewa a kashe shi, ba fa yanka ba, akwai bambanci tsakanin yanka, a yanka shi da a kashe shi. Kisa, to ko shi yana cikin abubuwan da haramun ne cin su. Na biyar, abin da kuma shari'a ta hana a kashe shi. Wani shari'a ta ce a kashe shi haramun ne, wanda kuma shari'a ta ce kar a kashe shi, shi ma haramun ne. To ya zaka, me yasa wancan aka ce a kashe, wannan shari'a ta wannan ta ce kada a kashe? Wa'ancan wanda shari'a ta ce a kashe haramun ne kuma suna cutatarwa, ƙila suna da dafi, kun gane, irin maciji, irin kunama, irin jaba, irin tsaka. Kun ga shari'a ta yi abin nan ko, to haramun ne cin su. Su kuma waɗanda shari'a ta ce kada a kashe su, ai in ka duba abin bayyane yake, ai sai an kashe shi sannan za a ci ko, to an hana maka abin nan nashi. Kila kun gane. Don haka shari'a ta hana kisan abin nan alhudhud, tururuwa, kwaɗo. Nan ƙasa ina ga har kwaɗo ake ci wasu, ko ba haka ba? To duk shari'a ta hana kisan su. Na shida, abin da shari'a ta hana wanda aka sani ga al'ada yana cin mushe. Kun gane ko? Yana cin me? Mushe. Kamar me?
Alade.
Kama alade, ungulu, to ko su ko baka ga nisi ba, duk abin da ke cin mushe haramun ne cin shi. Na bakwai, abin da dabbar da ta haɗa da halal da haram, wannan da ake yi breeding ake ce mai interbreeding ko cross breeding, masha Allah. Kamar alfadari. Alfadari ya haɗa da halal da haram. Me halat? Doki. Kun san doki da nasi ƙarar halat ne. Kun gane ko? To kun ga wannan halal da jaki, ana haɗa alfadari, jaki da doki sai su ba da wani nau'i na halitta da ake ce ma alfadari. Wannan alfadari kun ga shi, hikimar da suke abin nan ya koyi haƙuri da juriya ta jaki, sannan gefen doki ya samu ƙarfin doki. Kun gane? To duk wannan dabbar da aka haɗa da kaza da kaza, to haramun ne cinta. Balma makaruhi ne haɗa irin waɗannan a wannan jinsi da jinsi. Kun gane ko jama'a ko? Bayan wannan sai na takwas, abin da ga ainihin shi ba haramun ba ne, amma dalili ya saka, kun gane, dalili ya saka ya zama haramun. Shi kuma duk dabbar da ake ce ma jallaya, wadda ya halatta a ci ta, amma dalilin da ya kawo haka tana cin ƙazanta, tun daga raƙumi har shanu har tumaki har awaki har kaji, kun ga duk halal ne ko? To idan aka samu ɗaya daga cikin waɗannan suna cin najasa, to haramun ne cinsu. Haramun ne? Ba wai dan ga asali initially ba haramun ne, amma saboda wani dalili da yasa suke me? Suna cin haram. Suna cin najasa. Haka dabbar da ƙila aka yi mata allura ko ta ci wani abu mai guba, wanda gubar nan ba ta cutar da ita a jikinta, amma kai za ta cutar da kai. Za ka samu abin nan veterinary doctors idan za su wa dabba allura, za su ce kwana nawa, yaushe za a yanka ta, saboda sun san in ba a kai wannan kwanakin ba aka yanka ta, naman zai iya cutar da kai. To ko ita haramun ne ka ci naman nan, ba don tana haramun ba, domin abin da yake na wanda zai cutar da kai. To jama'a, dabbar da ke cin najasa, ya za a yi a ɗauraye ta ta koma halat? Kaza ce najasa take ci, ko abin nan, ko Raƙumi ya lalace yana cin abu mai najasa ko tumaki. Eh, agwagwa. Kun gane ko? Amma hakika ne agwagwa najasa take ci?
Tana ci.
Eh? Agwagwa ba ta cin najasa. Me kuna gani me take ci tunan najasa?
Kotomi?
Eh. To shi. To wannan ƙwarin najasa ne? Eh? To. Kun gane? Yanzu muke determining najasa.
Ko kaji ma suna ci.
Da. To wannan ba najasa ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Amma dai an tabbatar da tana cin najasa. Duk dabba da ke cin najasa, ƙila wani abin nan, ƙila dabba ta dawo ba ta fita daga al'adarta. Kun san akwai wadda take fita daga al'adarta ta zama shaza, ta zama ware. Da yanzu in ka gani misali dabba a kan hukumullah irin wannan ta gida tana cin kashi, ai ka san ta fita daga al'adarta. To za a keɓe ta sai ta yi kwana 40. Ana ba ta abinci mai tsarki, ta fita daga wannan in ana son a yanka ta. Kun gane ko jama'a ko? Wannan abin, wannan najasa ta fita jikinta. To sai na goma na ƙarshe. Na goma na ƙarshe cikin me kenan jama'a? Eh? Na goma ne zama. Na goma na ƙarshe cikin me? Dalilin da ke hana cin dabba, a abin nan haramci na dabba wanda muka ce ga asali halat ne, shine ya zama saboda kai ɗan adam, ba wai don wannan abin da zaka ci haramun ba ne, amma saboda shi wanda zai ci. Don haka duk wata dabba ko wani abinci wanda idan mutum ya ci zai kawo mashi cuta a jikin shi haramun ne, yanzu ya tashi daga halal gare shi. Kun gane? Duk abincin da zai tone ya koma matsayin poison a jikinka, akwai wanda shi in ya ci wannan abincin zai zama poison. Abinci ne halal lafiya lau, amma zai iya tone ya zama poison. Kun gane? Ƙila yanayin jikin da Allah ya halitta naka, ƙila bai digesting ko wani abu. Ko kuma wanda zai kawo rashin lafiyar hankali gare ka. Kun gane? Akwai wanda in ya ci wani nau'i na abinci zai bugar da shi. Shi normal yake ga mutane wannan abinci, amma shi ga ɗabi'ar da Allah ya mashi in ya ci yana bugar da shi. Kun gane ko? Ko da ko fura ce. Kun gane? Wani ya sha fura tana bugar da shi. Wani ya sha wani wannan soɓo ɗin, in ya sha soɓo to ya shiga guda nawa sai wanda ya gani. Kun gane ko jama'a ko? Ehen, don haka a nan ko da babu dalil na giya da wasu duk ƙwayoyi waɗanda suke cutatar da jikinka haramun ne gare ka. To jama'a, zan yi tambaya nan. Mai ciwon shuga, shan shuga gare shi halal ne ko haramun?
Eh? Akwai likitan da na sani, in na je gidan shi kullum batun shuga, in na ce mishi a rage shuga, ya ce mini wa ya gaya maka shuga? Ya ɗauki cokali ɗaya, biyu, uku, wani lokaci ya sa a cup ɗin shi.
To shi
Likita ne kuma ya ce mini shi,
kuma yana da shuga?
Baya da shuga. Ya ce ba shuga ba zai kawo shuga ba.
Baba Ali, ba shuga karan kanta, muna magana abin da ainihin shi halal ne, amma yanzu in particular person yanzu ya zama haramun gare shi. Ka gane, yanzu fura haramun ce? Soɓo haramun ne? Amma muka ce ga wani haramun ne. Saboda me ya zama haramun? Saboda in ya sha yana cutatar da shi. Don haka Allah ya ce, "Wala tulqu bi aidikum." To yanzu ka san in ka sha shuga halaka ce gare ka, ka ɗauka ka sha. Bisa ga shuga halal ne. To Allah in ka sha ka ce babu ruwanka, to ka sha ka mutu sai Allah ya tambaye ka, dan ba kai kake da rayuwarka ba. Kun gane ko? Amma kwanan nan wani ya gani abin nan ana ta zana mashi kashi ci kaza, kashi ci kaza, ci kai wallahi malam zan ci. Gwamma daɗi ya kashe ni da wahala ta kashe ni. Ai ba a ce ka ci daɗi ba. Ka ci amma sai da sai da sadda sadda. Ko ba haka ba?
Amma ka faifaye duk abin da ke cutatar da kai, ba wai a ainihin haramun ba ne, amma kai haramun ne gare ka don lafiyar ka ba ta ɗauka. Kun gane jama'a ko? To waɗannan su ne abubuwa 10 da shari'a take sa abin da yake halat ya zama haramun. Kun hararo abubuwan nan guda 10 ko? Abubuwa 10, ko mu ce dalilai, reasons guda 10 da ke sa yau ƙa'idar da ake bamu. Kun san shari'a dama cikin hikima ta shari'a za ta zo da general principle, sai ta ce banda kaza, banda kaza. Muna ji ko jama'a ko? Banda kaza, banda kaza, banda kaza. Kun gane? Haka shari'a take. Abin da ya fi yawa shi za a ba da general ƙa'ida, wanda yake ɗan kaɗan sai a cire shi, ake cewa exception, istisna. Kun gane ko jama'a? To yanzu cikin general, yanzu duk cikin itacen duniya, millions of itacen duniya aka ce ma duka ka je ka ci, amma ga criteria waɗannan guda 10, ka yi applying ɗin waɗannan abubuwan guda 10 akan duka itacen duniya da duk abincin duniya da duk dabbobin duniya. Duk wanda ya samu ya yi passing ɗin wannan integrity test ake ce mai komi, a wuce shi. Shi kenan ya yi passing, ya shiga cikin halal. Kun gane ko jama'a ko? To ina ganin a nan za mu iya fara karatu ko? In mun gane wannan mukaddimomin da muka yi insha Allah. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر عن لحوم الحمر الأهلية وأذن في لحوم الخيل.
Afwan.
Na'am.
Mu namu ya fara da Abi Hurairah.
Okay. Hadisi na biyu ne muka karanta ko? Ta. To sai mu karanta na ɗaya ɗin. Lalle haka ne.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل ذي ناب من السباع فأكله حرام. رواه مسلم. وأخرجه من حديث ابن عباس بلفظ نهى وزاد وكل ذي مخلب من الطير. Wannan hadisi na Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa hadisi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mashi yarda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abu, duk wata dabba wadda take da fiƙa, wannan haƙoran nata abin fiƙa, minas siba'i, daga dabbobi masu farauta, to fa akluhu haramun, cin ta haramun ne. Kun ji wannan general principle ko? Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi a hadisi mai lamba 1933. To har yanzu Imam Muslim ya kawo ta ruwaya, amma ba daga Abu Huraira ba, daga Abdullahi ibn Abbas. Shi kuma lafazin Abdullahi ibn Abbas cewa naha, Annabi ya yi hani. In kuma aka yi hani, hani ɗin nan haramun ne ga ƙa'ida ta usul, sai in an samu abin da ya canza haramun ne ya zama ƙila makaruhi ko abin da bai kai haka ba. Kuma a hadisin Abdullahi ibn Abbas akwai ƙari ga fiye da abin da hadisin Abu Hurairah ya zo da shi. Me ƙarin? Ƙarin da ya zo da shi, wa kullu dhi mihlabin, kullu dhi mikhlabin min at-tayr, duk abin nan tsuntsu da yake da abin nan faranta, farce. Kun gane ko? Shi ma haramun ne. A dabbobi general ƙa'ida shine ƙa'ida biyu: yana da fiƙa, sannan kuma yana amfani da fiƙa ɗin wajen farauta. Kun ji wannan? A tsuntsaye shi kuma wanda yake da wannan ya abin nan yatsun kuma yana farauta da su. Kun gane? Nan ba a kawo farauta ba, amma akwai magana na cewa ko shi yana farauta da wannan mikhlab don fitar da abin nan sauran tsuntsaye irin su tattabara, irin su zakara da sauransu. Kun gane? Wannan kenan. To mun ji wannan hadisin ko? To wannan hadisin ya tabbatar muna ƙa'ida biyu. Mun gane?
Wani daga cikin malamai na saboda su iya abin nan ya ga ‘yan uwarsu dabba. Kun gane? Duk dabbar da take farauta za ka ga a jikinta akwai turjiya, akwai ƙarfi. Kun gane? To wannan ƙarfin da training ɗin da abin nan za ka ga namanta ya bambanta da abin nan da sauran dabbobi da waɗanda ba su farauta. Allah yana da hikima wurin kowane. Don haka ko a nan duk yadda kake ganin dabba, in dai tana da farauta, to tana da wani hikima da Allah ya saka mata da ƙarfi na nama, da ƙarfi na jiki, da ƙarfi na ƙashi, wanda tana da ƙarfin da za ta je ta yi farauta. To wannan shi kuma gefen ci ko a gefen digesting na ɗan adam da abin nan nashi baya dacewa da jikin ɗan adam, yana wahal da shi. Ku ji wata hikima ta Allah. Don haka wannan kenan kaɗan daga cikin wa'annan ƙa'idodin da muka faɗa. Don haka duk hadisan da za su zo yanzu za ka ga wa'annan ƙa'idodin guda 10 ne, ɗayan su ne ko biyu ake ambato cikin wannan hadisi. To sai mu je hadisin Jabir da muka karanta. Yace daga Jabir ɗan Abdullah, Allah ya ƙara mashi yarda da shi da mahaifin shi, dukkan su sahabbai ne. Jabir an kashe mahaifin shi wajen yaƙi bisa ga kuskure. Allah ya ƙara mashi yarda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. A yaushe ya hani ɗin nan? Ranar Khaibara, lokacin da an kai yaƙin Khaibara. Alluhumul humuri, kula mimun ai mata don maka a ce humri, wasu na cewa humurin na'am, khairul laka min humur, humur a humur, wancan hurum na'am da sukunul mim, shi kuma wannan na jam'i na jakai da dammul mim, da wa mimun damma. To luhumul humuri, naman jakunan gida, al'ahaliya na gida. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu ga ƙa'ida ta shari'a ko general ƙa'ida, idan aka faɗi wani abu aka yi describing ɗin shi, to sauran da bai cikin wannan sifa ɗin baya ciki. Da yanzu cewa an kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga cin naman jakuna, to nan da jakin gida da na daji duka yana ciki. Amma wannan siffar da aka kawo aka ce jakin gida, to sai ya fitar da jakin daji. Mun gane ko jama'a ko? Bal ma can gaba za mu gani magana ta jakin daji ya halatta cin shi. Kun gane ko jama'a ko? To wannan, amma kafin mu tafi jama'a, me ake ce ma jakin daji? A da Hausa.
Alfadari.
To shi wancan da muka ce na abin nan, me sunan shi? Mole ake ce ko me?
Mule, mule.
Mule ko? To me ake ce mai da Hausa?
Shi ma kusan alfadari ake kiran shi.
Amma wasu suna ɗan bambanta su ce jakin doki.
Eh, jakin doki haka ne.
Eh, alfadari, haƙiƙanin alfadari shine wancan zebra ko? Kun gane? Wajen jaraba fa jama'a da almubazzaranci da vanity na wasu mutanenmu. Yanzu ana kawo musu alfadari, wannan zebra, daga Algeria ko Morocco akan miliyan nawa kuke zato? For the first 3 years ana kawo musu shi miliyan 15.
Me za su yi da shi haka?
A'a, isa ne. Ka kuma yanzu in ci za su yi duk shanun nan da suke bin titin Abuja duk bai isa abin nan ba, ba su ishe shi ba. Kawai dai vanity mutum ya ajiye yana da alfadari miliyan 15. Wannan wani mai sai da masu safara wani ke gaya min miliyan 15 suke kawo shi daga Algeria. Mutum kawai ya ajiye gidan shi, in ya yi baƙi ya hita da su, ya gwada musu cewa wani ne ke tambaya ta jiya, ina Abdulrahim shi ne ke tambaya ko? Ta da shi ya ji amsa shi.
Ya yi bacci malam, bacci ya nauyi.
Kuna ji ko jama'a ko? Wannan isa.
Bacci ya nauyi.
Kun gane ko? Ka a kawo zaki ko abin nan, wani lokaci kuma sai a samu kuskure. Eh, ko ya kashe mai tsaron shi ko ya hito ya abin nan. Nan Jabi kwanan baya ba sai da aka rufe wani gida ba, ka samu abin nan aka harbe zaki. Da ya nan wajen lake ɗin nan.
Kano ma mai python.
Eh.
Wane ne?
Former Accountant General.
Former, shi.
Eh.
Yana da
An gani? To duk irin waɗannan abubuwan, akwai abubuwan da ba a domesticating ɗinsu don saboda suna cutatarwa. Kun gane ko? Kuma in aka ce cuta fa ta dabba, ifrazat ɗin ma da ke fita, saboda Allah bai yi su domin mu abin nan nasu ba su yi kusa gare mu, suna da wani abu da wasu halitta da take fita a jikinsu wadda jiki na ɗan adam bai resisting ɗinsu. Kaka ɗauka wai in kun saba shi kenan, a'a, akwai wani abu da ke fita wanda wannan is part of rayuwarsu. Kai ɗan adam da zai fito a jikin su shiga jikinka zai iya cutar da kai, wanda yana iya sama kansa, yana iya sama wani abu wanda zai kashe ka. Don haka ba wata burgewa ba ce. Kun gane ko? Dan kana rungumar zaki ka ɗauka wai wata abin nan. Kun gane ko? Wata rana ma sai a samu kuskure ka je runguma ce ya rungume ka kashe ka. To almuhim, to jakunan gida wa'azina, kun gani? Annabi ya izini fi luhumil khayli da cin nama abin nan dawaki. Don haka cin doki halat ne. Wannan rikicin a nan ƙasa an yi shi wajen shekara fiye da 20 da suka wuce ana ta magana. Mun gane ko? To muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka ittifaqi. Wa fi lafzi lil Bukhari, lafazin Bukhari, wa rakhasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rangwame gami ga cin naman abin nan dawaki. Don haka kaga kai kan cin naman jaki haramun ne. Yanzu idan kuka duba nan a can da yanzu shekara 10 baya a arewa jaki bai da wata tsada. 7,000. 7,000 ba. Ina gaya muku shekara 10 baya. Amma yanzu ka je ka ce kana son ka sayi jaki. In ma ba a sa doka ba yanzu, gwamnoninmu ba su hana wa waɗannan mutanen na kudu masu zuwa suna kwasar jaki ba suna abin nan. To sai an waye gari ana neman jaki ba a same shi ba.
Ai yanzu masu yawa.
Eh, mala ya ce Chinese suke kwashe. An ce suna abin nan ne. To kaji su 'yan Chinese, ina ga ma sana'a Chinese ɗin zai fi riba. Wa illa su waɗannan na kudu ɗin nan su cin shi suke. Akwai inda ake musu bandar shi a nan ƙasar Kebbi. Akwai wani gari, ya sunan shi, can ake tafiya ana yankan aka iyakar ganinka duk naman jaki ne. A yanka shi gunduwa gunduwa, a babbake shi, a sa cikin buhuna a kai shi. Don haka kai in ka sauka a Ummu Ahiya, kai dan son banza ka tambayi abin nan nama, ka tambayi wani an ka ce maka ai 5,000. A Ummu Ahiya ka gani nama a ce maka 1,000 gashi nan kai ta ci ka abin nan. Wallahi naman jaki ne. Dan bushmeat tsada gare shi wajen su. Amma in ka ga nama ga girma ga arha, to ka san jaki ne ka ci. To almuhim haramun ne. Kun ga cikin hikima kamar da muka faɗa wancan, likitan yake faɗa, Ustazu Tabara yake cewa waɗannan dabbobin da aka hana kowane za ka ga akwai hikimomi. Cikin hikimomi na hana cin waɗannan dabbobin fa, bayan wani abin da muka faɗa akwai cuta da ɗabi'a da cin naman dabba yana gadar da wasu ɗabi'u daga cikin ɗabi'unta. Wani zai ce to ai raƙumi fa, ai raƙumi rikitacce ne ko kaza. A'a, general ƙa'ida wadda abin nan, ai raƙumi da waɗannan dabbobinmu na gida guda takwas wanda shari'a ta halatta ci. A malamai suka ce abin nan nasu ɗabi'arsu ta ƙwarai ta rinjaye mummunar ɗabi'arsu. Amma wa'ancan dabbobin waɗanda shari'a ta hana, mugun halinsu ya rinjayi kyakkyawan halinsu ko suna da. Kun gane ko jama'a? Yanzu raƙumi, duk da cewa abin nan, ai raƙumi baya cutatar da kai sai in ka cutatar da shi. Mu tafi raƙumi yana da riƙo, za ka iya cutatar da shi shekara 10, in ka dawo ya gano ya rama, yana da riƙo. Amma yana da haƙuri, yana da biyayya, bai cutatar da ƙaramin yaro. Don haka in ka tsaya siffanta ɗabi'u na raƙumi sai ka gani Idan aka yi comparing da mugun halin shi, to ba komai ba ne, kuma shi ma ɗan adam yake haka yake. Duk wani da kaji ana cewa mutumin kirki, akwai wata ɗabi'a one or two da ba su da kyawu. To amma don me an ka generally an ka buge an ka ce mutumin ƙwarai ne? Saboda wannan halayen shi na kirki sun batar da wata mummunan ɗabi'a da yake da ita guda ko biyu. To su ma waɗannan dabbobin, kun gane ko jama'a ko? Kyawun halinsu da suke da shi, waɗannan namu domesticated animals ɗin nan guda takwas da shari'a ta halatta a ci, wanda ake ibada su, ake suna da su, ake layya da su, ake hadaya da su. Ko ɗabi'a kawai ta sabo da rashin cutar ba cutar da su ba, ta isa ta zama kyakkyawan hali gare su. To amma waɗannan sauran dabbobin, duk wanda yake abin nan, cikin hikima ta haramta cin alade, nuna alade bai da kishi ko kaɗan. Wanda ke cin alade za a ga ya gaji wannan ɗabi'a. Banda gefen lafiya, akwai abubuwa da yawa a cikin jikin shi, tabbatar da cewa alade, normal temperature da ke dafa abin nan nama, normal nama, shi sai an samu additional temperature da take kafin ya abin nan. Ga kitse, shekara da shekaru, shekaru 50, 60 baya, ƙasashen Turawa da suke da gonakai yanzu kamar irin Faransa, da ƙaramar ƙasa ce, amma suna da gona ta alade ta fi gona 30,000. To amma duk da haka kitsen nan da suke cirewa daga abin nan, sun rasa yadda za su yi, da ƙona shi ake. Amma yanzu sun samu ci gaba na mai gina rijiya, suna sabulu da shi, suna cheese da shi, suna mai da shi. Da yawa a sa cikin biskit, a sa cikin abinci. Haka duk wanda bai kula ba, mafi yawa wannan da kitsen alade da ake zubar suwa ana ƙonar da shi, ana destroying ɗin shi don ba su buƙata ce, saboda yana sa abin yana cutatarwa. Yanzu sun dawo suna amfani da shi, yanzu shi ma ya zama yanzu dukiya. Yana nan cikin abinci da ake sa, mutum yana ta zuwa supermarket yana ganin abin nan, da yawa akwai kitsen alade ciki. Don haka mutum ya kula. Don haka duk waɗannan abubuwan da kake gani shari'a, muka ce al'ada da ɗabi'a ta wannan dabba, cikin hikima da shari'a ta hana a ci naman wannan dabbobin waɗanda suke bi suke a farauta, za su saba ma mutum, in mutum ya abin nan za su ya saba da cin waɗannan dabbobin, za su saba ma mutum ta'addanci. Sai ya zama mutum ko da buƙata ko babu buƙata zai ji kawai kusa akwai wanda cikin jinin shi akwai kawai ƙeta yake so. Yana iya ganin yaro in babu mutane ya duba dama ya duba hagu kawai buge shi. Ko kusa akwai mai wannan ɗabi'a ba psychologically? Eh? Ɗabi'a ce ta dabba. Once ba jinsin ka ba ne, wani ko jinsin shi ne kawai dai bai son ganin wani, son yake zama yanzu irin biri, irin zaki, duka son suke su zama wahdahu la sharika lahu. In yana nan kawai ba wani wanda yake da ƙarfi. To wannan ɗabi'a ta udwan, ta ta'addanci, to idan mutum yana cin irin waɗannan dabbobin, to za ta gadon mashi ɗabi'a ta ta'addanci da handama da babakere, abin da mutum abin nan bai buƙata ya wawashe ya zo. Wannan ƙila babu mamaki shi yasa kake ganin wannan lalaci na sace-sace da Allah ya jarabci ƙasar nan da su. Kakka yi mamaki, tunda sun fi mu dai mun san inda suka zama wasu gehen da ba na musulmi ba. To kakka yi mamaki yawan cin bushmeat ɗin nan. Kun gane ko? Dan su a wajen su bushmeat ɗin ha gani yana special consideration. Yanzu Kalaba Kitchen inda ake sai da bushmeat, miyar bushmeat daban take, tsada gare ta sai mai kuɗi. Kaga wuri na ta wari, wai bushmeat ne. To yawan cin wannan bushmeat, waɗannan abubuwan suna gadar da ɗabi'a ta ta'addanci, saboda dabbobin na 'yan ta'adda ne.
Kawai jungle justice ne, wanda ya fi wani ƙarfi shi ke. Kun gane ko jama'a ko? To don haka a kula ƙwaran gaske kan mutum ya tafi ya kama ya ci naman biri. Allah ya samu dace. To muna ƙara hadisi ɗaya. وعن ابن أبي أوفى رضي الله عنه قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سبع غزوات نأكل الجراد. متفق عليه. Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito gare shi, ko kuma shi wani Ibn Abi Aufa yake cewa Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce mun yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam har yaƙi bakwai. A wannan yaƙuƙuka dukka a cikinsu mun ci fara. Mun ci me? Fara. Don haka sai wanda ya nuna cewa cin fara halal ne. Kuma ita fara ma da ƙari ƙari da ma halal ɗin ba ta buƙatar yanka. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Uhilla lana maitatani wa damani." An halatta min cin abin nan a mushe biyu, ba mushe ba ne, halal ne, wa damani da jini biyu. An malmaitatani shine alhutu wal jarad, kifi da fara. Ba buƙatar in ka abin nan kifi ka yanka shi. Kun gane ko? Kawai in ya mutu, in ka buge shi ya mutu, kawai fara yankan shi. Kun gane ko jama'a ko? Ka fara yankan abin nan, bai buƙatar yanka. Haka fara ba ta buƙatar yanka, duk da cewa wasu daga cikin malaman Malikiya sun ce yankanta shine ka bille kanta, amma dai ko da ba ka yi haka ba ya halatta. Sai shi wancan na damani shine abin nan, anta da me da suhi. Sun halatta cin su ko da ɗanyi ne ga mai iya ci. Kun gane? To ita wannan fara an rawaito cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da fara, ya ce ni dai ban iya cinta. Annabi ya ce bai iya cin fara, amma kuma bai haramta ta. Amma cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa an samu masu cin fara. Kun san Umar, Sayyidina Umar, khalifa na biyu, cikin abin da yake so ƙwarin gaske akwai fara. Don haka Annabi bai haramta ba, kamar da aka kawo, aka gida Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo mashi damo aka gyara shi. Annabi ya miƙa hannun shi ya ci, sai wani ya san Annabi bai son damo, sai ce, "Kun dai gaya ma abin da Annabi abin da zai ci ko?" Sai aka ce a'a. Ce to, ya ce ku gaya mashi. Sai Annabi damo ne fa, sai Annabi ya ɗauki hannun shi. Aka ce, "Annabi, haramun ne?" Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a'a, sai dai ban saba da cin shi ba saboda inda na tashi babu shi. Kaga ko duk inda ka tashi babu abu, ba ka ci. Yanzu irin wannan abin nan, dodon alkoto ɗin nan, snail ake ce mashi ko? To ai kaga ba haramun ba ne. Amma wanda bai saba ci ba zai ji kyamar cin shi. Haka ne? To don haka Annabi bai haramta shi ba, bai haramta fara ba, bai haramta damo ba, amma dai shi ya ce yana kyamar shi. Amma mun ji cikin ma mata Annabi sallallahu alaihi wasallam har kyautar fara suna yi. Kun gane ko? Haka da ina mamakin mutanen na 'yan Abuja. Mutum ya duk wani kalan nama sai in ɗauka duk dai nau'i ne na baniti. Sai ga mutane sun aika har arewa a kawo musu fara. Ce yanzu duk kajin da kuke saye wurare daban. Kun gane? Da dafaffen nama, da gasasshe, da soyayye, duk in kuna so, amma dan ɗai son abin da sai aika an aiko muku fara.
Sabo ne.
Kun gane ko, eh?
Sabo ne.
Sabo ne da a canza, ko ba haka ba? Ehen, ina ga shi yasa. To don haka, to amma a nan, jama'a, tunda an ce ya halatta cin fara, ya halatta a kashe ta, a sa mata magani ta mutu?
Tana ɓanna ba?
Na'am.
Kamar yadda take cin farm product.
Annoba tana cin irin abubuwan kayan gona.
Gona.
A eh,
Na'am.
ya halatta. Ina nufin ma game da ci nake nufi. Za mu zo ga magana shi na haliccinta na cutatarwa. Fara ya halatta a sa mata magani ta mutu, amma idan aka san maganin nan ba zai cutatar da ɗan adam ba. In zai cutatar da ɗan adam, idan ta mutu ba za ka ci ba, saboda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku wajen halaka. Magana da kai, idan muka komo ga dabbobi waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe, ya hana a kashe su. Amma ko su idan aka samu suna cutatarwa, kamar ita fara ɗin nan, kamar irin abin nan tururuwa, an hana kashe tururuwa. To idan tana cutatarwa, ita ma ya halatta a kashe ta. To yanzu sai mu zo ga waɗanda ba su cutarwa, kawai raɗin kanka kawai ka kashe su. Ya halatta? Yanzu ƙuda, mun gane ko? Ya halatta ka kashe shi?
Eh.
Saboda me?
Yana
Wace irin cuta?
Yana kawo cututtuka.
To yanzu ƙwaro wanda yake bin abin nan, kawai kaga ƙwaro nan yana bin bango, irin ƙananan ƙwarin nan kawai yana tafiya shi ka kashe.
Kiyashi.
Eh, a kiyashi ai yana cizo.
Sosai ma.
Eh, wanda ba a san shi da cutarwa, kawai ka gan shi kawai sai ka kashe shi, ya halatta?
Ba
To akwai ra'ayi na malamai kusan guda uku akan wannan. Ra'ayi na farko shine haramun ne. Dalili kuma cewa min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani dabba da kake gani ko wata halitta face tana tsarkake Ubangiji, tana da tasbihi, tana da zikirin da take yi. To yanzu lokacin da ka kashe ta babu li babu la, ka hana wannan abin nan. Mun gane ko? Na biyu, ya halatta saboda Allah shi ya halicce, ya halitta muna waɗannan a matsayin masu yi muna hidima. Na uku, ra'ayi na uku shine makaruhi. Kun gane ko? Bai kai ga haramun ba, amma in dai ba ta cutar da kai, babu ruwanka da ka kashe su. In ka kashe, kayi makaruhi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. Fatar Allah ya samu dace. Ma Nasir, lokacin ma yayi ko zan? To ina ga sai mu dakata a nan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.